Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Halittu ne munana, marasa kyau. Kowanne daga cikinsu yana saye da kaya mai duhu, wasu kaya baƙaƙe ƙirin, wasu kuma kaya koraye masu duhu, wasu kuma kaya shuɗi mai duhu da sauransu. Har yanzu Kishiran yana saman iska, bai sauka ba a kan ƙasa. Su kuma wa'innan halittun suna ƙasa suka ɗaga kai sama suna kallonsa. Halittu ne masu yawa kuma sun mamaye duka wannan ƙauyen. A jikin fatin halittun akwai masu launin kore, kore mai haske, akwai kuma masu launin kalar hasken zumra amma mai duhu. Shi hasken zumra launin shuɗi ne mai haske, amma kuma nasu shuɗi mai duhu. A taƙaice ma hasken ɗan kaɗan kawai ake gani a jikinsu. Amma akwai wani babba daga cikinsu wanda shi hasken zumuransa ya fi na sauran haske, da alama wannan shine shugabansu. Haka Kishiran ya ce a ransa. Shi Kishiran ya san wa'innan halittu, amma bai taɓa gaba da gaba da su ba, domin sanin da ya musu yawanci na labari ne, sannan kuma ya san su da alamominsu. Don haka bai ma san yadda zai tunkare su ba. Shi dai kawai ya tsaya a iska ya ɓata rai yana jira ya gani me za su yi. Su kuma da suka ɗaga kai suka kalle sa, kowanne daga cikinsu sai ya ji haushi ya fusata. Sai su ma cikin ƙanƙanin lokaci suka taso ƙafafuwansu suka rabu da ƙasa, suka zo daidai setin inda Kishiran yake suka tsaya su ma cak. Amma ba su doso shi ba, ba su shigo shi ba. Saboda haka suna jiran wannan shugaban nasu ya musu magana kafin su afka masa. Shi shugaban yana ta can bayansu, su kuma ƙananan suna ta gaba-gaba. Halittu ne marasa jinsi, su ba mata ba, su ba maza ba, domin halittu ne na ƙirƙirarren aiki na shugaban hasken zumra. Ba su da wanda suke yi wa bauta ko biyayya sai wannan shugaba wanda ya ƙera su. Kuma dukkaninsu manyansu da ƙananansu suna amsa wa sarkin hasken zumra ne kaɗai. Sai hasken wannan na bayan nasu wanda ya fi su girma ya ƙaru, sai kowanne daga cikinsu haskensa ya kawo daidai gwargwadon girmansa da kuma launin haskensa. Sai Kishiran ya fahimci cewa kawo wannan hasken yana nufin umarni daga wancan shugaba zuwa gare su cewa su far masa. Sai idan Kishiran ya kama da hasken zumra. Da waina halittu suka ga haka sai suka taso ma Kishiran suka danno su a guje. Shi kuma Kishiran shi ma ya danna ya shiga cikinsu. Aka yi ta fafatawa. Wasu daga cikinsu suna kawo yaga da faratansu dogaye, wasu kuma suna kawo cizo, wasu kuma sara da wani abu mai kama da mashi. Kasancewar Kishiran ya lulluɓe jikinsa da hasken zumra, ya zamanto wannan hasken zumra ya lulluɓe shi kamar wani taswira ko ta maula. Sai ya ringa shiga cikinsu yana juyi, shi ma yana kawo sara da hasken takobin zumra, sannan yana karewa da makari na hasken zumra. Dukkan wanda Kishiran ya yi nasarar sara sai ya faɗi a nan wurin matacce. Kasancewar Kishiran ɗan garin Rumkishtan ya ba su damar samun sauri fiye da wayannan halittu, domin shi kai tsaye yana iya shiga duniya ta saurin hasken zumra. Su kuma halittun nan ga su dai an halicce su da hasken zumra, amma ba su da wasu tasiri akan asalin masarrafin hasken zumra. Da wannan dama Kishiran ya ringa amfani ya ringa zubar da wayannan halittu. Suka ringa zubowa a ƙasa kamar an fesa wa ƙwari maganin ƙwari, suna ta zuba a ƙasa. Dukkan wanda ya faɗo domin saran Kishiran sai ka gansa ya mutu nan take. Kishiran yana cikin wannan faɗa sai ya ga gawawwaki sun fara zubowa a ƙasa sun fara yawa, kuma da alama za su cika wannan ƙauye. Sai wata dabara ta faɗo masa cewa me zai hana ya ɗan gefe da su domin gawawwakin su dinga faɗowa a wajen gari maimakon cikin gari, don hakan zai taimaka wa 'yan ƙauye wurin kawar da gawan cikin sauƙi. In ba haka ba, ba ƙaramin ɗanyen aiki za a yi ba wurin tattara gawawwakin nan. Yana cikin wannan tunani ne sai wa'innan halittu suka daddanne sa gaba ɗayansu.
Ma'ana sai suka saka Kishiran a tsakiya, suka kuma lulluɓe sa yadda ka san an lulluɓe yaro cikin bargo. Suna wannan yanayi ne Kishiran sai ya yi ƙara, ya kuma furta wasu kalmomi cikin gaggawa, kalmomin da shi ya san su kuma ya san amfaninsu. Nan take wani sabon ƙarfi ya shigo sa, sannan kuma ya ƙara balbalin haske, sai ya finciki jikinsa zuwa can sama, ya tarwatsa wannan runduna ta wa'innan halittu, ya miƙe sama, sai su kuma suka bi shi. Kishan ya lulaƙa sama can sama can sama, su kuma suka bi sa a guje. Da ya kai wani mataki na nisa sai ɗan gota gefe kaɗan, hakan sai ba su damar gotawa wajen gari kaɗan daga ƙauyen nan. Daga nan kuma sai ƙara miƙewa sama, kaga sai hakan ya ba su damar bin sa zuwa inda ya karkata, sannan bin sa zuwa sama kuma. To da yake yana ta lulaƙa sama, su kuma suna bin shi daga ƙasa, sai ya juya akalarsa zuwa ƙasa, ma'ana ya zamanto shi ne yake tunkarar su, su kuma sun biyo sa, ma'ana su haɗe kenan. To su kuma sun riga sun taho a guje, sun sakankance saurinsu ya kawo su. To shi kuma sai ya wata magana, sai hasken nan ya dawo wani zanƙalelen takobin hasken zamara mai ɗan karen kaifi, sai ya danno ƙasa da shi, ya turo takobin gabansa ya faɗo ƙasa daidai inda waɗannan su kuma suke haurowa sama. Sai ya zamanto duk wanda takobin nan ya yanka sai ya raba shi gida biyu. Shi kuma Kishiran ya ringa dannawa cikinsu, su kuma suna ta ƙarasowa, yana ta yayyanka su, yana ta yayyanka su can ƙasa. To da yake lamari ne na sauri, sai da ya yanka halittun nan sun kai 500,000. Sai ya zamanto cewa kafin Kishiran ya kawo ƙasa, ma'ana ƙafafunsa su taɓa ƙasa, babu sauran halittan nan da ya rage. Sai dai tilin gawawwaki duk ya cika wajen garin nan. Sai Kishiran ya juya ya sauka akan ƙafafuwansa. Ƙafafunsa suna tattaka tilin gawawwakin waɗannan halittu, yana tafiya a kansu tudu da kwari na gawawwaki. Wasu an raba su daidai wa daida gida biyu, wasu kuma rabin ya karkace zuwa dama kaɗan, wasu kuma hagu, wasu kuma takobin ya same su ne daga cikinsu, sai ya zamanto ƙafafuwansu daban, gangar jikinsu da kansu daban. Wasu kuma hannayensu da ƙafafuwansu kaifin ya sama sai suka mutu. Rauninnika munana daga cikin waɗannan halittu. Kishiran ya tsaya ya tona waɗannan gawawwaki, yana neman wanda bai yanke sosai ba ko kuma wanda bai ƙarasa ba domin ya ƙarasa shi. Yana nan yana tona, yana cikin tonawa kenan sai ji murya daga bayansa ta ce, wato sai da ka kashe min mutane na ko? Saboda tsananin saurin Kishiran sai zamanto fuskar sama kamar ta dawo ƙeyarsa ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, domin tsaba saurin ba ma za ka ga lokacin da ya juyo ba, sai dai ka ga fuska kawai kamar ta dawo ƙeyar. Sai ya ce, eh, ni ne nan na halaka su, kuma kai ma ina dab da halaka ka. Me ya kawo ku wannan ƙauye? Ya kamata ku sani cewa wannan ƙauye baya cikin mallakinku, don haka dole ne in kashe ku. Duk wanda ya shigo kuma wannan ƙauye zan zamo sanadiyar fitar ransa. Sai wannan shugaban halittu ya ce, ƙarya kake Barum Kishtani, ni zan zamo ajalinka. Kishiran ya yi mamaki da ya ga wannan halitta ya san cewa shi ɗan Rumkishtan ne. Sai wannan halitta ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya don ya ga Kishiran ya ɗan saurara kaɗan. Sai ce, na ga kana mamaki ko cewa na san kai ɗan Rumkishtan ne. To ka sani tun da muka zo na san cewa kai ɗan Rumkishtan ne, domin wannan busa taka na 'yan garin Rumkishtan ne. Haka zalika hasken da kake amfani da shi hasken sinadarin da aka halicce ni ne nima. Kuma shugabana wanda shi ne sarkin Zimra shi kaɗai nake biyayya, duk da kai ma kana sarrafa hasken Zimra, amma kasancewar kai a wurinsa jariri ne, babu wanda na isa na yau biyayya sai shugabana. Don haka kai a yau a wannan lokaci a cikin wannan ƙauye kwananka ya ƙare. Ni ina mamakin ma yadda ka zo tun daga Rumkishtan nan wurin, ko uban me kawo ka oho. Sai falfalo da gudu, shi ma Kishiran ya falfalo da gudu, suka zo suka game. Sai da ka ji wani karab Wani nau'i na karo ba kyau ba daɗi.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.